Na rage mintuna 10 da suka rage saboda in ba ku dama idan akwai mai tambaya sai ku yi dangane da babin da ya shafi sutura tun daga karatun baya zuwa wannan. Alaikum salam.
Wanda aka koro su kamar da kare da mace da sauransu, so in sun zo za su wuce, idan sun ja a wurin da faɗi, misali ba su zo gab da inda mutum yake sallah ba, ya shafi wani ko kuma bai shafi?
Ban gane ba.
Kamar yanzu mutum ya sa sutura, to bai sa sutura ba misali, sai su buɗa sosai ba kamar yadda goshin shi zai je.
Ai na faɗa, na ce maka duk abin da ya wuce ta gabanka, ko da mai ɓata sallah ne, in dai ba dab da gabanka tsakanin inda goshinka zai yi sujada zuwa baya ba ne, sallarka ba ta ɓaci ba. Saboda inda ake ajiye suturar ai gaban inda goshinka yake ne. So daga gaban wurin duk abin da ya wuce bai ɓata maka sallah ba. Kuna fahimta? Don haka ko da ba sutura sai mace ta zo wucewa amma ba ta zo daidai gabanka ba, ta wuce gaban inda da suturar a nan za ta tsaya, to nan ma sallarka ba ta ɓaci ba. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda in ka ce ko da ba suturar sallar ta ɓaci sai an yi gaba, to gaban zuwa ina? Ai baka da haddi. Tai ta tafiya, tai ta, ai sai dai ta fita a gidan. Don haka kawai ƙarshen ta shine idan ka yi sujada can ƙarshen daddumar ka za ka yi sujada, to daga gaban daddumar in dai ta wuce sallar ka ba ta ɓaci ba. Kuna ganewa? Kana sallah akan tabarma ko a buzu, ga iya inda za ka yi sujada can ƙarshen daddumar ka ƙasan wurin, to sai ta wuce ta gaban wurin, shikenan sallar ka ba ta ɓaci ba. Amma in ta zo ta hau kan daddumar nan ta wuce, idan ƙaramar yarinya ce bata balaga ba, sallar ka bata ɓaci ba. Kuna fahimta? Amma in dai har ta balaga, to kawai ka sake sallah, kuma ko da matarka ce. Kun fahimci wannan? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alha'id, macen da ta kai shekarun haila. Ba wai ya ce dole sai ta zama a'a ba muharramarka ba, a'a muharramarka, a'a kawai in dai mace ce, mace ce ta shiga. Sannan kar ku manta da cewa idan wani abu ya zo wucewa ta gabanka sai ka tare shi, shikenan ba matsala. Idan kuma baka iya tarewa ba, ko ya zo da gudu ne, to kai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wannan yar akuya. Kaga dabba ce an koro ta, ta zo da gudu, yana ta haka haka, akuya ai ba ji za ta yi ba, yaga za ta wuce sai ta tafiya, sai zo ya mannu da jikin bangon, ita sai ta bi ta bayan bangon, sai ya dawo abinsa. Kai ma haka za ka yi. Kuna fahimta? Yawo, na'am. Salam.
Akramakallah, na ce shi sutura ɗin yawanci nakan ga da katako ake, akan iya amfani da wani abun da ba katako ba?
Mun faɗa aya karatu. Ko mene? Kai ma yanzu da kake zaunen nan, wannan na bayan ka zai iya tsayawa ya sallah a bayan ka, kai ne sutura. Ba dole sai katako ba, ko menene yayi. Alaikum salam.
Malam, a wannan littafi yawanci idan malam ya kawo sunan sahabi a farko, kamar wannan hadisi 485, ya fara da an Abi Hurairah radiyallahu anhu, yana nufin shi a wajen hadisi ya Yana nufin a wajensa hadisi ya inganta.
Na? Eh, a wurinsa bai da matsala dai hadisin. Bai da wata matsala, ba wai dole ya inganta, bai da matsalar da dole har ta kai yayi maka tambihi. Idan akwai ta yiwu ai hadisi ya zama bai inganta ba ta dalilin matani ne, ba ta dalilin isnadi ba. To idan a cikin isnadi ne yake da matsala, kuma isnadin sanadiyarsa akan wani ne, to sai ya faro daga wani. Ba wai ko ina ne don hadisi bai inganta ba sai ya fara daga wani, a'a ba haka ba ne. Ka gane maganar? Yawwa, shi yasa na san kake magana. Ba haka ba ne. Mun ce al'adar Muhammadu ibn Abdulhadi shine idan a cikin hadisi akwai ta illa kuma saboda wani ne cikin ruwat ɗin hadisin, to sai ya fara daga sunansa ya ci gaba. Saboda ka gane daga nan ne fa matsalar ta fara. Ba wai yana nufi duk inda ya zo ya fara daga sahabi ba matsala ba ne, kamar wannan hadisin muttarib ɗin. Saboda ana iya samun ittirabin a matani ne, ana iya samu a isnadi ne. To kaga nan kuma ai ba zai kama ka tunda ba saboda wane ba ne matsalar take. Shi kansa gundarin hadisin ne yake da matsala, to nan sai ya bar maka shi kai ka je ka binciko. Amma a ƙasa za ga ya faɗa, shi yasa ya ce lakin al haditha muttarib. Kaga ba sai ya ɗauko maka daga wani ba ai. Ka duba gaba za ka gani. Ka gan shi? To tunda yayi ai ba sai ya fara maka na farko ba. Yawwa, na'am.
Alaikum salam. Na'am? Duk mun faɗa, ka manta ne. Sutura ba ta da bukatan wata siffa wajen siriri, wajen kauri, wajen tsayi. An tambayi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta ce, yaya tudunsa ya kamata ya zamo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mithlu mukhiratir rahal, ya zama ya kai kamar tsayin matokarin sirdin raƙumi. Saboda haka inda ake jingina na sirdin raƙumi, wanda ya kai kamar a ce ɗaya bisa ai uku bisa hudun zira'i, kamar daga nan zuwa nan kenan aƙalla, ka cire nan misali kenan. So inda ya kai kamar haka a tsaye shi kenan. Ka gane? Yawwa. Na'am, me kace? Na'am? Ban ji ba. Matar da ba muharramar ka ba. A fali yuqatiluhu mana, gashi nan ga hadisi. Kai ka san da zaka yi ka hana ta. Kuma da aka ce maka ka hana, ai ba ce maka dole ya ka taba jikin mutum ba. In ya ce ka tare, in kai haka ka tare gaban, shikenan, ai ba zai zo ya wuce ba. Mutum ba zai kama hannunka ya ce dole sai ya bankare ba. In ta ce za ta bankare kuma wannan ai kai kayi iya naka. Kun fahimta? Ba shi kenan bai ka sake wata sallah, ka gamu da wata shaidaniya. Alaikum salam.
Ko da matan naka ƴarka ce, ƴarka ne haka, ko da ƴarka ne.
Na'am? Ai na ce ko da matarka ai tafi kusa ma da cewa ba za ta bata ba sama da yarka. Haka in dai har ta balaga kawai kar ta wuce. In ta wuce kuma ka sake sallah. Wai sallah akwai wahala ne ka? Duk wannan rigimar kuna yi ne ina ce akan sallah ta ɓaci. Ba sai ka sake mai kyau ba. Bari ku ji wani abu. Duk sallar da idan ka je wajen Allah ta yiwu a yi rigima a kanta, ai ko ka gamsu cewa ta yi daidai kawai ka sake ta, sai a kai guda biyu. In ka je a zaɓi ɗaya. Kuna fahimta? Yawa, tsadar sallah ta wuce ka barta ana kokonto, malamai suna saɓani ta yi ko ba ta yi ba. Sai ka yi wa waɗanda suka ce ta yi tasu, wanda suka ce ba su yi ba ka sake tasu, sai ka musu tasu su ma. In ka je ba sai a zaɓi ɗaya ba. Kar ka yadda da sallah mai shakka ko kaɗan. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Salam.
Maganar Allah gata malam, mace ba za ta yi maka sutura ba. Da kai mijinta za ta iya mata sutura?
Eh mana, sosai ma za ka iya wa matarka sutura, ita ma za ta iya maka sutura ai. Ƙetarawa ne aka hana. Ya amma na ce ita za ta maka suturar nan fa a kula. Yawwa, kar a koma magana da na faɗa cewa kamar wani je sa dressing mirror ya sa madubi a gabansa kuma shine sutura, yana kallo yana gyaggyara jikinsa. To kaga in ka sa matarka musamman ɗayar ai za a samu matsala. Sai dai ka ce ta juya ta baya ko ka ce ta sa babban hijabi shikenan in ka ce dole sai ita. Amma gara ma ta tashi kawai ka kawo. Yawwa. Na'am.
Malam, mutum idan ya wuce kuma bai sani ba, ko wani addu'an da zai yi ne?
Ban ji ba.
Idan mutum ya wuce bai sani ba, wani addu'an da zai yi bayan ya wuce na neman tuba ko yafiya?
Aha. Eh mana, in mutum ya wuce ta gaban mai sallah sai ya zama shi bai sani ba ne, sai ya zo ya gani, ba sai ya istighfari ba. Mai Abu Ayyub al-Ansari ya ce idan muka zo muka je inda aka hana yin fitsari kana kallon alƙibla, sai muka je muka samu dole sai ka kalli alƙibla. Ya ce fanan harifu an hawa nastaghfirullah azza wa jal, sai mu yi iya ƙoƙarin mu daga baya mu yi istighfari. Shine amfanin istighfarin ai. In kaga cewa har ka riga ka wuce sai ka yi istighfari, magana ta ƙare insha Allah.
Assalamu alaikum.
Salama.
Malam, yanzu kamar a kasuwa haka, a kasuwan dabbobi, akwai wanda suka sa dabbobi suka san cikin sutura ne a sukan sa sutura kamar awaki haka su ne sutura a gaban sukan yi sallah suna gaban dabbobin su ya matsayin sallah?
Suka ba damuwa in dai dabba tana tsaye ka tsaya ka aje ta a matsayin sutura. Ai mun karanta hadisi, mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ai ko da sirdi ko raƙuminsa yana kwance sai ya kalli raƙumi, babu laifi. Malamai sun yi saɓani ne akan shin za a iya yi da raƙumi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a marabitul ibil. Kun gane? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana yin sallah a tirken garken tirken raƙuma, kuma kai sallah kana, sai suka ce akwai bambanci. Raƙumi yana tsaye ba a garken su ba, ba a tirkensa ba. Kun gane? Sai ka aje sai kai sallah daban.
Da cewa ka tafi can cikin tirken su kuma ka ce za ka yi sallah nan ko ba raƙumin a wurin, manzan Allah sallallahu alaihi ya hana. Kun gane bambancin? Yawwa. Na'am.
Malam, kamar to yanzu kamar ƙaramar yarinyar da ba balaga ba in ta wuce ba matsala?
Eh, na faɗa, na ce idan ƙaramar yarinya ce ba matsala. Amma shi ma fa kar ka bari ta wuce wai ka zo kana tambaya kin balaga ne ko baki balaga ba. Kawai kar ka bar mace kawai ta wuce, shikenan. Tunda wata tana iya balagan ai kai baka sani ba. To lokaci ya ƙare kuma da haka mu muka ƙare. Idan Allah ya sa mun samu dama za mu ƙara yin karatu kafin Ramadan. Idan ba mu samu ba to mun ba da hutun har sai bayan Ramadan in Allah ya so. Ko a ji sanarwa ta social media. Abun na?
Wani satin kenan.
A'a, wani sati kuma ba ma nan kusan Allah ya so, muna nesa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.